Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ina? Kina ina ne?
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Zo falo yanzu, ina jiran ki. Eh, yanzu yanzu, fito, fito. Okay. Kai haƙuri yanzu. Ga ta nan tana zo. Ba damuwa.
Allah ya taya ma. Allah ya saka baka. La ilaha illallah. Kan gwamna. Allah ya taimake ka. Ai ban taɓa zuwa ƙofar gidan nan na yi farin zuwa ba irin yau. Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
Amma kamar na san ka ko?
Eh, ranka ya daɗe, zaka sani. Ai akwai ƙawata da kuka taɓa soyayya da ita. Yanzu kuma ba ma tare da ita.
An yi haka.
Yawwa.
To amma ita yanzu tana ina?
Eh, ranka ya daɗe, ba ta garin nan yanzu. Ta koma garin su. Ka san ba 'yar nan garin ba ce. Allah ya taya maka.
To amma yana ganka a nan, me ka zo yi kenan?
Daɗe, na zo wajen 'yar uwarka ne ai. Ka san ina zuwa akai akai muna yin hira da ita.
To amma Hauwa ko Wasila?
A'a, Hauwa ce, Hauwan ce.
Amma sai nake ganin kamar ta yi ma girma. Anya ba kai zari ba kuwa?
Ranka ya daɗe, soyayya fa gaban jini. Ta fuskance kuma na fuskance ta, muna son juna.
Kuma haka ne.
Allah ya taimake ciya.
Amma baka tura yaro ya kira ta ba?
Gaskiya ina jiran gifta yaro ne yanzu ya gifta.
Giftawar yaro, giftawar yaro.
To, yau ita ce abin ranar da muke kira a cikin aikinmu na aikin force, ranar assembly. Wato, wannan gidan namu, kullum sai kun ja mana sababi a cikinsa. Idan na sa aiki ba za a yi min ba, in ma kuɗin za a yi min, to za a yi shi ba daidai ba. Ni ban san me ke faruwa ka ba. Don haka, shin wai me kuka ɗauke ni ne?
Laifi dai an riga an yi, sai dai a yi haƙuri kurum.
Na ƙi na yi haƙurin. Na ce ba za a yi haƙurin ba. Duk ba ke ce kika dawo kika saki fuska wani yaran suka rena min wayo ba? Eh? Haba da Allah. Shigo.
Assalamu alaikum.
Ai tsarin kenan tun na fuskanci wani abin da ke faruwa.
Baba, lafiya na ganku jigum jigum?
Haba dan Allah. Yanzu a cikin wannan gidan hada wani ranar lafiya a cikin gida?
Baba, kai haƙuri, wannan matsalar tana faruwa ne saboda wannan babbar yaya ta ba ta jin girmanta.
Baba, ai da ni aka fara haihuwa a gidan nan, da ba haka ba da duk wannan matsalolin ba za a dinga samun su ba.
Kai da Allah gafara can, baka san maganan da ake yi ba, kawai zaka zo ka sa wa mutane baki.
To ai ni ma in dai gaskiya ta tashi, in komai ɗacin ta ya kamata a dinga faɗanta, komai ɗacin ta a yi haƙuri da haka.
Kai ba marar kunya ba? Tun ko ai shi ya san jibar da yake kashi.
Wai da Allah tambaye ki, kar ya faɗi gaskiya kenan? Ita yanzu a wannan gidan mai ta tsina na mana? Me ta tsina na mana a wannan gidan a matsayin ta na babba a cikin nan gidan? Banda takaici.
Za ka ce haka mana, tunda ita ba ta da kuɗi, ci kuma tunda mai kuɗi ne, ai da abin da ya daidai ne.
Kuɗin shi na banza na wofi, ba nan ya zo ya ɗau takardun gidan nan ya je ya sayar da gidan nan ba, yanzu haka muna under notice.
Abin da kike faɗa kenan? To aniyar ki ta biki, aniyar moɗa ta buranda. Baba, ga takardun gidan nan na dawo da su. Daman gwadawa ne in ga wanda suke ƙaunata in gansu, kuma duk na gwada waɗannan ba sa ƙaunata, kuma bayan da za ku yi da ikon Allah. Duk wanda ya biye ni wallahi sai dai ya mutu, bakin ciki ya kashe shi.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
To kun ga abin da nake faɗa ko? Kowa ya duba ya gani. Dan haka a koda yaushe mutum ya wa dan uwansa zaton alkhairi. Amma kun taso kuna ta faman bare-bare. Ga takardun gida an da su.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Na ce ga takardun gida an da su, sai kuma kai yaya?
Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni.
Baba, waɗannan irin maganganun da ake faɗa, ni fa ina zaton su suke ƙara mun ɗaukaka, ka bar su su yi magana su.
Alhamdulillah. Ɗahiru, kar ka raba ɗaya biyu. Wannan shi ne dalilin da ya sa ake samun ci gaban ko da yaushe. Ba abin da suke wa'annan mutane gaba ɗayansu banda hassada da ƙeta shine kawai a cikin zuciyarsu. Shi za ke cin gaba ai.
Wallahi saboda irin zagin da ake min a cikin gidan nan, shi yasa kullum ni babu abin da nake gani sai dai in ta gaba.
To in gaya muku, duk ku yi ku gama. In dai shari da abin da kutun gwila abin yi ne, ga fili ga mai doki.
Baba, ga wannan an ɗan samu a yi cefane.
Masha Allah. Ɗahiru, na kuɗin nan da yawa. Duk wannan na cefane ne?
Baba, duk na cefane ne, ban ce ko kyalle ka siya ba. Kuma yanzu haka magana nan da nake, na kai wa tela ɗinkunan ka kaloli da yawa suna san yana ɗinka.
Na gode maka Ɗahiru, Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara buɗa maka, Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya na cikin gida da na waje.
Inna.
Aw, to ni ma Allah ya ci da ni kenan.
Au.
Alhamdulillah.
Yanzu saboda Allah in na karɓa zaki? Kuɗin nan nashi ba mu san ina yake samowa ba, nan ni da ke muka zauna, ni da ke a nan muka yi shawara ko me zai kawo ba za mu karɓa ba, amma shine zaki sa hannu ki karɓe.
Yanzu Hauwa, in ban da abinki. Ai annabi ya ce karkabe da hannun baiwa. A ba ni in ce ba zan karɓa ba, ai kazantar da baka gani ba tsafta ce.
Ca.
Inna, wannan ki daina biye mata, wannan hassada ke damunta, ke uwata ce, ni albarkar ki nake nema. Gashi wannan kuma ku raba ku biyu. Gashi, ke ma ki karɓa, ya adawa, ai na san kina da bukatu bila adadin, ki yi maganin shi.
Dama can kuɗinka nake kashewa?
Kawon ajiye mata.
Wallahi in baki karɓa ba da kanki, wallahi ba zan baki ba.
Na ce ba na so, ko dole ne?
Kyawun karɓi kuɗin nan ko kuma yanzu ranke ɓaci. Irin wannan taurin kan na jaraba ya jawo wancan mai gidan ya kaɗo. Karɓi mana. Munafuka tana so. Fitinanniya. A'a. Ha? Haba.
Hauwa, na mance kin yi bako yana waje na jiran ki.
Ki je ka ce mai ba za a zo ba.
Ke in zaki cire ƙarya ki cire ƙarya, ki je ku yi magana da shi. Duk wanda ya ce yana son ɗan uwanka ya gama ma komai. Matan ga sunan bila adadin suna auruwa ne? Matan ba ga sunan sun yawa ga majamfa a
To gaya mun magana. Na ce gaya mun magana ko ka zo ka rufe ni da duka.
A dawo lafiya, Allah ya kiyaye dan albarka, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kawo dubun su.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation Wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba: matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma, ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya, idan ya faɗa mana, takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba da daɗi, ba da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Sabulin Sikinza, da na gama wanka jikina nake fara kalla, a sannan nake gane ina da kyan fata. Sabulin Sikinza kaɗai nake amfani da shi wajen gyara jikina. Bari in faɗa muku, in ba sabulin Sikinza ba, bana iya amfani da kowane irin sabulu. Abubuwa guda huɗu: kumfa, ƙamshi, gyaran fata da kuma daɗewa ana amfani da shi. Uwa uba, sabulin Sikinza yana ɗauke da sinadarai na musamman domin inganta fatar ki. Kowa zai iya amfani da sabulin Sikinza: amare, uwar gida, 'yan mata, mai gida da yaran gida. Ga masu buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya neman mu ta lambobin mu kamar haka.
Mina.
Na'am, Baba.
Ya ana miki magana kin yi shiru? Ana maganar miliyan 20 ɗin da kika karɓa su a wajen kawunki.
Mina, idan kin san an samu matsala da kuɗin nan, ya kamata ki gaya mana tun da wuri mu ɗauki matakin da ya dace.
Uncle, don Allah ka yi haƙuri. An samu matsala, amma insha Allah zan yi ƙoƙari in dawo maka da kuɗinka.
Ki duba fa ki fahimta, ki fito musu da miliyan 20, ba fa 20,000 ba ce, amma kina maganar matsala. Wace irin matsala ce?
Mina, barayi suka ƙwace kuɗin ko kuma me ya faru?
Baba, na haɗu da wani ɗan damfara ne. Shi ne ya ƙwace kuɗin, amma insha Allah zan yi ƙoƙari in dawo masa da kuɗinsa.
Ke, dakata mun. Shi su ɗan damfara ta ƙarfin tsiya ya ƙwata a wurinki? Ko ku me ya faru? Ke, ki fito ki fili ki mana magana. Ki gaya mana gaskiya, ki daina wani muku a ciki.
Ka yi haƙuri baba, na san na yi kuskure, amma insha Allah zan dawo mishi da kuɗin shi.
Mina, wace hanya za ki dawo min da kuɗin nan? Dan sai da na gargaɗe ki kafin na baki kuɗin nan. Yanzu ta wace hanya za ki dawo min da su don kar a samu matsala?
Mina, ina so ki sani, ki fuskanta sosai ki gane. Miliyan 20 fa, miliyan 20 ba 20,000 ba ce. Duk yanda za a yi, ki yi ƙoƙari ki dawo musu da kuɗinsu. Tun muna shaida juna.
To baba.
Ka yi haƙuri. Ta ce za ta kawo maka kuɗinka yadda ta karɓa. Cif cif.
Zuwa nan da yaushe kenan? Domin kuɗin nan su kenan cak nake ɗan juyawa a kasuwa. Gashi harkokin sun tsaya cak.
Zuwa yaushe za ki kawo wasu kuɗinsa?
Insha Allah nan da sati 2 zan kawo mishi kuɗin shi.
Sati 2 kika ce? Kin tabbata sati 2? Ka yi haƙuri. Za ta dama da kuɗinka nan da sati 2. Za ta kawo ma kuɗinka.
Allah ya kai mu.
Lari, akwai ta hamshakiyar mata da nake rigima da ita. Sunanta Hajiya Laila. Mace ce tana da kuɗi kuma tana da ɗaurin gindi a garin nan. Sannan kuma kin san babban matsala na da ita?
Kyakkyawa ce, tana da kwarjini fiye da misali. Lari, ke mace ce, kin san duk macen da ta tanadi irin waɗannan abubuwan, ja da ita kuma ai galaba a kanta abu ne mai wahala.
Haka ne.
Ina so a karo na farko in karya wa Hajiya Laila gwiwa, sannan in karya mata zuciya, sannan ina so in yi galaba a kanta. Amma sai kin taimaka min.
To me kake so in yi?
Yauwa. An zo gun da nake so in miki bayani. Ki tsaya ki saurare ni da kyau.
Basma, a rayuwata ta duniya ba ni da tsoro, Basma. Amma a karon farko na fara jin tsoron gayen nan.
Baki da wani dalili da zai sa ki ji tsoron shi, anti, saboda ko a faɗan da kuka ke kika yi nasara ba shi ba.
Ba a nan matsalan take ba, Basma. Na karɓi kuɗaɗe na a hannunsa. Amma shi ban san wane mataki zai ɗauka a kaina ba.
Me kike tunanin zai je ya dawo?
Zai iya yin komai. Rashin sanin takamaimai abin da zai yi a kaina wanda zai illata ni shine ban sani ba.
Mai girma gwamna yana da iyali kamar yadda kowanne gwamna yake da iyali. Akwai babbar 'yarsa sunanta Sarayya. An ce ta fito takarar sanata, amma ni ban taɓa ganin ta ba ko da a posta.
Aba, Allah na tuba, mu a nan garin wa zai zaɓi wata mace sanata? To billahi lazi ko ta fito ma ba ce za ta yi ba.
Kaga Dauda, ko ta ci zaɓe ko kar ta ci zaɓe, wannan ba damuwar mu ba ne ba. Baya cikin abin da za mu tattauna a nan. Kawai so nake in ba ku labarin abin da yake tsakanina da ita. Wannan Hajiya Sarayya, 'yar gidan gwamnan nan da nake gaya miki, ta samu labari na. Kuma duk wani dil da nake shirya a matsayina na ɗan gwamna ta sani, kuma ranta yi matuƙar ɓaci sosai.
Shi kenan tamu ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abin da ya fi damuna, ita 'yar gidan gwamnan da nake gaya muku tare suke da Hajiya Laila, mutuniyar ta ce sosai. Kun ga ko in suka haɗa hannu suka tunkare mu, ba ƙaramin wahala za mu sha ba.
Dama ni fa dama balaguro zan tafi. Dama kayana na suna nan na haɗa su, wallahi Shagamu zan tafi. Wallahi a can ana sai da goro, sai in dinga ko a faranti ne, wallahi sai in dinga sai da abuna.
Kai fa Dauda kana da muguwar matsala. Shi yasa ba komai nake so in zauna in dinga gaya maka ba.
Ai na ji ka ce ɗan gidan gwamna ce. Gwamna fa ba ciyaman ne ba fa. Ka ce kuma bakin su ɗaya da Hajiya Laila. Ka ga akwai matsala in suka haɗu da mu. Ka san Hajiya Laila bakin wuta ce da muke shan azaba a hannunta ko?
Su ɗin banza su ɗin wafi. Ita kanta Hajiya Sarayya bata isa mu ji tsoronta ba. Ballantana wata banza Hajiya Laila.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take.
Yana da mugun taurin kai da tafiya. Gashi ba shi da tsoro. Ni ba na son mutum mai irin hali irin nasa.
Anti, na? Ni fa gani nake kawai biki fahimci gayan nan ba ne. Amma yadda kike faɗan matsalolinsa, ni ban ga wata matsala da yake da ita ba. Kawai dai ya cuce ki. Amma ba shi da wata matsala.
Ke me kika sani? Ba abin da kika sani ba. Na ce ki cire son shi a cikin zuciyarki ba tun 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 tuni.
Ai na cire son shi a raina tuntuni. Kin san da kika ce na fita a shi, na fita a sabgar shi.
Da hakan kika yi da ya fi miki. Domin ina da gagarumar rigima da za mu yi da shi. Amma kafin nan fa sai kin bani haɗin kai, ina neman taimakon ki.
Babu matsala anti, zan yi duk abin da kika ce.
Ba zan yarda da abin da kika faɗa min ba har sai kin yi alƙawarin cewa ba za ki ci amana ta ba.
Haba anti, ke da kika riƙe ni tun ina ƙaramar yarinya, ko uwar da ta haife ni ban san ta ba kamar yadda na san ki. Ta yaya kike tunani zan juya miki baya akan wani saurayi?
Basma kenan. Basma, ke yarinya ce. Ba ki san komai ba game da alƙawari. Ina so ne ki rantse min ba za ki ci amana ta ba, duk rantsi duk wuya. Ba za ki koma gefen shi ba.
A ina kike so na rantse?
Mu je mota. Akwai ruwa, sai ki yi alwala sannan ki rantse min.
Ba ta yarda da kowa ba. Abu ne mai wahala wani ya raɓe ta kuma ya cuce ta. Shi yasa duk yanda mutum ya kai ga wayo, zai wahala ya amfani da wani nata ya cuce ta, domin ita ba kamar sauran mata bace ba.
Wallahi Ɗahiru, wallahi matan na har mafarkinta ne ta biyo ni da wuƙa tsirara, wallahi za ta kashe ni.
To kai in banda kai matsoraci ba gidajewa ma zai saka a lissafi? Ni ka ganin nan fa kwata kwata ban san me yasa ma na kira ka mi wannan zaman da kai ba.
Ni ma dai ina da nawa amfanin, in aka shiga wani rantsin ka san ba wanda zai maka in dai ba ni ba.
A haka za ka yi aikin kullum a tsorace?
Me ya fi raina? Duk wannan fafutukar da muke, in dai mutum ya rasa ransa wata sai dai ga an yi babu shi. Wallahi.
Ok, daman kai nufin ka za ka yi ta zama a duniya ne, ba za ka mutu ba?
Ni fa ba haka nace ma ba zan mutu ba fa. Amma 'yan cinyoyin kazanan da muke samu muke yayyaga, Sabi ga Allah, kawai mutum kuma sai ya mutu ya bar su? Ni ban ce ma ba zan mutu ba, ko ba haka ba? Lare, ai lare kike kowa?
Kai ta fatan can ya fi maka nan. Ka zauna kai ta salati, kai ta hailala, ba mamaki nan ya fi maka can.
To na ji, shikenan. Allah ya mana, ko ba haka ba? Ko ba haka ba Lare? Lare, saboda da Allah ya haƙuri.
Lari, kin gane? So nake ki dinga bin diddigin matan nan. Duk inda ta sa kafa, ke ma ki sa kafa ki. Na binciko duk inda take zuwa cin abinci da gunda take zuwa shopping, zan sanar da ke komai.
Ba matsala.
Lari, sai kin ba a hankali. Wannan ba kamar sauran waɗancan shashashin 'yan matan ba ne ba. Irin su Mina. Na gaya miki profile ɗinta, sai kin ba a hankali.
Ba matsala, insha Allah zan kiyaye.
Allah ya ba mu sa'a, Lari.
To amin, Allah ya ba mu sa'a.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa gummai lissafi ta wuntsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kayinta.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu.
Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Abban Nana.
Kaddara yadda duk ta rubuta.
Wai ka lura a 'yan kwanakin nan kana ramewa kuwa?
Ai lalle kam.
Biyewa rayuwa
Dan ko ba a gaya mini ba. Ni kaina na san ina ramewa.
Allah ya sa dai ba tunanin wannan yarinyar ka sa a ranka ba.
Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta.
Kada ka haifo wa kanka wata matsala da baka san kanta ba.
Ai ba wani tunani in ba nata ba. A in banda abinki ina da wata matsala ne in ba nata ba. Nana ita ce kaɗai 'yarmu. Duk wani buri da iyaye suke ɗora 'ya'yansu, mu ma a kanta muka ɗora burinmu. Amma sai dai gashi kash ta kangare mana.
Yara ne dai mun haife su ba mu haifi halinsu ba.
Kin gane ni ba wai damuwata ba ne don ta zauna a gida ba ta son aure. Wato kwata-kwata ba zan matsa mata ba. Amma ina burin a ce ta fita daga dukkan wani al'amari na wani saurayi.
Wannan kuma ba za ta iya ba. Ta riga ta ƙwallafa wa ranta wannan maƙaryacin yaron. Shi kuma ba ta ita yake ba.
Ai ko yana son ta ba wani mahaluki da ya san ciwon kansa da zai ɗauki sai ba wannan matashin. Me marabarsa da ɓarawo?
Babu kam.
Ni wannan yarinyar da za a ce ta haƙura da wannan yaron. Eh, amma ki da suna ɗan gwamna yake kowaye ta fito da wani. Ni da hankali na kwanta.
Ka yi haƙuri. Zan je in same ta mu yi magana.
Ai ina tabbatar miki ko kin yi mata faɗa ba za ta bi ba. A ba yau ka fara wannan zancen ba.
Zan sake gwadawa in gani.
Ok, za ki zuwa ki je ki ƙara jarabawa. Je ki same ta.
Hello? Ya garin?
Lafiya ƙalau. Ya ake ciki ne?
Wannan yaron da yake ikirarin wai shi ɗan gwamna ne.
Ya fa fara keta iyaka. Dole ne a taka masa birki.
Me kike so a yi masa?
So nike a kama shi a kulle shi sai ya sha wahala sannan a sake shi.
Ba ki da matsala, ai duk yadda kike so haka za a yi. Domin haushinsa nake ji fiye da ke.
Naki kika sani, Hajiya. Ai ni na tsane shi fiye da yadda kika tsane shi.
Ba damuwa, kar ki damu. Za mu huce haushinmu a kansa har sai ya zama abin tausayi, sai ya zama abin kwatance.
Shikenan.
Nana, lafiyarki kuwa? Kin zauna kina ta sharɓan kuka akan yaron da ma bai san ma kina yi ba, kukan ba gaira ba da dalili.
Momi, sannu, ina kwana?
Lafiya lau. Da ban shigo ba ai ba za ki gaishe ni ba, ko ki zo inda muke.
Daman yanzu nake ƙoƙarin in tashi in je in gaida ki.
Kina da lokacin da za ki zauna ki ta sharɓan kuka, amma ba ki da lokacin da za ki zo inda muke ko?
A'a Momi, ba haka ba ne ba.
Wannan rayuwar da kika ɗauka wa kanki ba mai ɓullewa ba ce, Nana.
Momi, ni fa ba wani nake yi wa kuka ba, kawai waƙar ce ta min daɗi. Sai yanzu na ji ta.
Ai tuntuni kina jin wannan waƙar. Ba ki taɓa yin kuka a kanta ba, sai yanzu kike kuka akan wannan waƙar? Nana, na san kin lura halin da mahaifinki yake ciki a cikin gidan nan.
Momi, ban gane wani hali Abba yake ciki ba.
Idan kika kalle shi, kin san halin da yake ciki. Ko abinci ba kasafai yake ci a cikin gidan nan ba.
Wataƙila aiki ne mai yawa ko kuma assignment mai wahala.
Babu wani assignment. Idan ma in akwai assignment ɗin da yake ya ɗauka, to babu wani assignment ɗin da ya ɗauka, to ke ce assignment ɗinsa da kika caza masa ƙwaƙwalwa.
Ni kuma Momi?
Ke ce, domin kin nace ma wannan yaron da kika nace ma wa, ya ce ki bashi dama ya zo a yi maganan auren ku da shi, amma kwata-kwata ya ƙi zuwa.
Ba wai na ƙi mai da hankali a kan shi ba ne ba. Kin san ba ma haɗuwa sosai da shi. Amma insha Allahu zan faɗa masa.
Ba gaskiya ba ne, Nana. Baya son ki. Mahaifinki ya kira shi sun yi magana da shi. Amma babu wani magana wanda za a ce ya kawo shi da yana son ki. Ki cire shi a cikin ranki.
Zan kira shi ya zo. Idan kuma bai zo ba, zan kira shi za mu yi magana.
Idan bai mai da hankali ya zo ba, wani mataki kike so mu ɗauka?
Ba ku za ku ɗau mataki ba, ni zan ɗau mataki da kaina.
Alhaji, na yi mata magana. Ta ce min za ta je ta same shi su yi magana. Wannan karan insha Allahu zai turo iyayensa.
Ƙarya take yi. Ta san baya son ta, kawai dai ta faɗi wannan magana ne don ta samu inda za ta fake.
Mu ba ta lokaci ta je ta same shi mu gani.
Kin ga, ina tabbatar miki in har 'yata ta halaka a dalilinsa, wallahi ma ba zan bar shi ba, sai na ga bayansa.
Ka yi haƙuri, hakan ma ba za ta faru ba insha Allahu.
Ni kin ga ina ta kiran wayan, wallahi ba ta zuwa, amma jiya da kika bani na ki kira ta shiga kawai ɗauka ne.
To ina ganin watakila tunda ta ƙi shiga ɗin ko kuma ya sa caji ne.
Amma in anya number nan da kika bani daidai ne kuwa?
Eh to, ita ce dai lambar ta shi kam. Sai dai ko baki zan yi ki duba ki gani, kin san idan nawa ni sai a hankali.
Wallahi ita ce.
Shikenan. Wataƙila ko caji ya saka, amma dai insha Allah na san in ya shigo to na san yadda zan yi da shi.
Ni yanzu wallahi ina abin da ya fi tayar min da hankali ma. Tun da na dawo ban gan shi ba, bai zo ba. Da na zo kin ce za ki turo shi kuma bai zo ba. Babban tashin hankalin ma an ce wai yanzu 'yan mata ma bibiyansa suke yi.
Kin ga Sadiya, kwantar da hankalinki. Rabu da mutane 'yan tsegumi. Ki je ki gida abinki. In ɗahe ya shigo gidan nan na san yadda zan yi da shi. Kin ji ko? Ba ruwanki da zancen mutane.
To shikenan.
Yawwa.
Na saka rayuwata cikin taka ne domin ina tunanin kai ne za ka tallafe ni. Zan kasance cikin farin ciki idan har ka mallaka min zuciyarka. Na san ka san ma'anar soyayya. So yana nufin ka so mai son ka. Na kamu da son ka, ko da ina so in ƙwace ba zan iya ba. Na karaɗe ko'ina a cikin zuciyata, kai kaɗai nake gani a cikinta.
Kinga, me haƙuri Nana, zaman lafiyarki shine ki cire ni daga cikin zuciyarki. Saboda ai ba a soyayya dole. Ni a gurina ma'anar soyayya, ka so abin da zuciyarka take so. Kar ki ɗauki soyayya ki sata a mahallin da ba nata ba, dan ke baki santa ba.
Don Allah kar ka banni, ka tallafi zuciyata. Domin idan har ka juya min baya, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba.
Nana, ki yi haƙuri, shi so ba a masa dole. Ban karɓi soyayyarki ba, kuma kar ki sa ranki a zuciyarki ko da zuwa gaba zan karɓi soyayyarki. Kinga, me haƙuri Nana, zaman lafiyarki shine ki cire ni daga cikin zuciyarki. Saboda ai ba a soyayya dole. Ni a gurina ma'anar soyayya, ka so abin da zuciyarka take so. Kar ki ɗauki soyayya ki sata a muhallin da ba nata ba, dan ke baki santa ba.
Don Allah kar ka banni, ka tallafi zuciyata.
Nana, ki yi haƙuri, shi so ba a masa dole. Ban karɓi soyayyarki ba, kuma kar ki sa ranki a zuciyarki ko da zuwa gaba zan karɓi soyayyarki.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation. Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Cibiyar da ta yi fice gurin magance HIV da kuma istimina'i. Albishirinku masu fama da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa da kuma yamutsewar fata. Wasu da dama ba san menene ya haifar musu da wannan matsalolin ba. Istimina'i shi ya haifar da wannan matsalar. Idan ya yi ƙarfi a jikinka yana taɓa ƙwaƙwalwa, sa'annan kuma yana hana haihuwa. Game da HIV kuma ba mu ba da maganinsa kai tsaye, sai mun gwada ka mun san adadin matakin da kake kafin mu ɗauki magani mu baka. Babban cibiyarmu na Sassauci yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu saman Bene Maimuna Plaza. Idan kana cikin garin Abuja, ofis ɗinmu yana nan a Dakwa cikin Saya Plaza saman Bene.
Al'ummar jihar Lagos, muna nan a Alaba Rago.
Idan kana cikin garin Bauchin Yakubu, muna nan a roundabout na Nasarawa daidai State Secretariat saman Bene. Mutanen ƙasar Nijar, muna cikin garin Maradi, muna nan a daidai Sonitrav opposite gidan ruwa saman Bene. Sa'an nan muna tura saƙon maganin ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya, Togo, Mali, Algeria da kowane ƙasa. Gargaɗi ga masu tura kuɗi, kada wani ya yarda ya tura kuɗin maganinsa a wani akawun sai akawun na Sassauci Islamic Medicine. Shine kaɗai akawun ɗinmu na kamfani, a ciki kaɗai za ka iya tura kuɗin magani. Sa'an nan ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai dai saman Bene. A duk garin da kuke, saman Bene shine ofis ɗinmu. Muna tura saƙon maganinmu a cikin awa 24 zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata a ce na tsani Jafar, na juya masa baya, amma kuma kullum sai ƙara shiga zuciyata yake yi.
Saboda tasirin soyayyarta ya danne komai a cikin zuciyata. Saboda soyayyarta ce damuwa da kuma farin ciki na. Don Allah ku banni da ita, na roƙe ku.
Wannan shine matsalar matasa, kuke yin soyayya ba ku da kuɗi, babu kulawa, babu tasiri, sai tsabar kalaman soyayya. Su fa wannan kalaman soyayya da kake ganin su suna da lokacin expire a wajen mace. Kana nan kana cikin bauta, wani zai zo da yar tsilalla sai ka ga yayi da ita.
Ina fatan kan wannan izzar taka ta zama kuskure na ƙarshe da kai ma za ka aikata a rayuwarka.
Barazana kike min, Nawal?
A'a, shawara nake baka.
Ke kike son shi amma shi baya son ki.
Ba ni nake son Jafar ba, kawai dai na kasa mantawa da shi ne.
Ba kasa mantawa kika yi ba, in mantawar kika yi.
Ba ni nake mantawa da shi ba, zuciyata ce.
Wata masifa ce ta tunkaro ni, wadda da faruwar ta gwara mutuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dai kin san ina son ki.
Na sani.
To menene makomar soyayyata a yanzu da wancan mayaudarin ya gudu ya barki?
Ina son ka nutsu ka kuma yi aiki da hankali, sannan ka gode wa Allah.
Wai menene yake faruwa?
Ba zan ɓoye miki ba Jidda, na tsani Zara.
Ki haƙuri ki yafe mu, wallahi ba zan iya rayuwa babu Zara ba.
Na rantse miki da Allah, yau in baki bani ba.
Salamu alaikum.
Kenan muga sai ki nufi?
Hakan shine zai tabbatar min da cewa abota da kai ta kullu.
Nuratu, ina son haɗa ki aure da Jafar.
A taƙaice dai ina son ki.
Tabbas idan haka ta faru, na rantse da Allah sai na kashe shi.
Menene na yi ba daidai ba?
Son Jafar.
Laifi ne yin hakan?
Rashin dacewa ne.
Ban taɓa nadamar haka ba.
Zara, ki taimaka. Ke ma kin san ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kar ki manta ke ma fa a baya kin gaya min ba za ki iya rayuwa babu ni ba. Ko so kike ɗanɗana mun zama da ni ma ba zan lasa.
Sai kun taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Yau kwana 3 ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokonto, to gaba ɗaya aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma malam Sabo ake sakaman yankawo aiki.
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya, wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya.
Ai kawai a gani na Fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cabɗe jab, ai uban kuturu ya kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata!
Wane mutum, Allah ya ba da haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa, to lallai ka ɗauka zai yi. Babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Ƙuruciya!
Ko me na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa?
Dan ni alƙawarin da na yi wa kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jin sa, malami ne sosai, yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani, mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne, matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka.
To ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tumburbura.
To idan iyalina ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka, to ita ce matar.
Ba fa san Alhaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, co-producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY.
Ta wajenka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika ji.
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Ku danna subscribing, ku danna mana ƙararrawa a Hausa Series 24 zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙuruciya.
Ƙuruciya. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga. Ƙarshen alawa mai lissafi ta wanzulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi, mai ɗan gwamna.